Cikin ƙangin ma'ana da yake ciki. Hadisi ya zo cikin Musnad na Imamul Bazzar, cikin musnadinsa hadisi na 6333, sai Imam Abu Ya'la al-Mausuli cikin Musnad shi ma hadisi na 3617, sai Ibn Hibban cikin sahihinsa hadisi na 2898, daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na cewa inna Ayyub nabiyallah. Manzon Allah ya ce annabi Ayyub annabin Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Labisa fi bala'ihi 18 sana, ya zauna cikin wannan jarrabawa da Allah ya ɗora masa na wannan ciwo tsawon shekaru 18. Farafadahu al-qaribu wal ba'id, ‘yan uwa makusanta gaba ɗaya suka yi watsi da shi, da ma wanda suke na nesa duka suka watsar da shi. Illa rajulaini min ikhwanihi, sai fa wasu mutane guda biyu kaɗai daga cikin ‘yan uwansa su ne kaɗai ba su guje shi ba. Kana min akhassi ikhwani, suna daga mafi wato kusanci daga cikin ‘yan uwansa da shi. Kana yaghduwani ilaihi wa yaruhani, kuma sun kasance kullum da safe za su zo su duba shi, sannan su tafi harkokinsu, da yammaci ma su dawo su ƙara duba shi. Faƙala ahaduhuma li sahibi, suna nan wata rana sai ɗaya daga cikinsu yake gaya ma mana abokinsa, su waɗannan ‘yan uwan, ɗaya ce da ɗaya, ta'alamu wallah laqad aznaba Ayyub dhanban ma aznabahu ahadun min al'alamin. Yace ko ka san ni fa ina ganin wallahi annabi Ayyub mai yiwa laifi yayi da babu wani cikin talikai da ya taɓa ma Allah irin wannan laifi, shi sa Allah ya jarabe shi da wannan ciwon. Qala lahu sahibuhu, sai shi ɗaya sahibin ya ce da shi, wa dhalika qala mundu 18 sana lam yarhamu Allah. Yace gashi kuma tsawon shekaru 18 amma har yanzu Allah bai kama ɗauki ba. Fa yakshifu ma bihi, balle a yayi masa halin da yake ciki. Haka suka tattauna a tsakaninsu. Falamma raha ilaihi, yayin da suka koma duba shi da yammaci, lam yasbir ar-rajulu hatta zakara zalika lahu. Ɗaya daga cikin mutanen da aka gaya maganar sai ya kasa haƙuri, sai da ya ma annabi Ayyub wannan magana, ya ce anya kai kuwa wani laifi kai wa Allah tsawon wannan shekaru an barka haka ba kama ɗauki ba. Faƙala Ayyub, sai Ayyub ya ce da su, la adri ma taqulu. Ya ce wallahi ban san abin da kuke faɗa ba, dan ni ban san mene ba, ban san me kuke magana a kai ba. Ghaira anna Allah ya'lam, sai dai abu ɗaya da na sani, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya san anni kuntu amurru arar rajulaini, ni mutum ne wanda in na zo wucewa na tadda mutane guda biyu ya tanaza'ani, suna jayayya da juna, fa yazkurani Allah, kuma sai kowa ya dinga rantsuwa da Allah akan wannan jayayya, wannan yana wallahi kaza, wannan yana wallahi kaza. Annabi Ayyub ya ce idan na ga suna haka, fa arji'u ila baiti, sai in koma gida, fa ukaffiru anhuma, sai in yi musu kafarar wannan rantsuwar da suke yi, domin ba su san Allah ba. Suna wannan rantsa-rantsan ba su san girman Allah ba, to ni a madadinsu sai in yi musu kafarar wannan rantsuwar da suka yi. Ya ce wannan kaɗai na san ina yi. Karahiyata an yuzkara Allah illa fi haqq, saboda ba na son a ambaci Allah balle a rantse da shi sai a cikin abin da yake gaskiya ne. Kala ya ce wa kana yakhruju ila hajati, annabi Ayyub yana fita zuwa biyan bukatarsa, fa idza qada hajatahu, idan ya biya bukatarsa, amsaka timra'atuhu bi yadi, akwai wata matarsa ita za ta riƙe hannunsa ta ɗan riƙo shi yana daddagarawa haka ta kawo shi gida. Falamma kana zata yau, yayin da wata rana ya tafi wannan biyan buƙata, abta'a alaiha, sai ya jinkiri bai dawo gare ta ba balle ta kamo shi har ta kawo shi. Fa auha Allahu ilaihi, Ila Ayyub fi kitabihi, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Ayyub kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani. Allah ya ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sai Allah ya ce da shi sa kafarka ka ma'ana da ki ƙasa inda kake, za ka ga ruwa zai fito mai tsarki. Yana sa kafa kuwa sai ruwa ya dinga bubbugowa. Sai Allah ya ce wannan ruwa ne wanda za ka yi wanka da shi kuma ka sha. Saboda haka da ya wanke jikinsa ya sha sai ya dawo lafiya kalau. Fastabta'athu, ita wannan mata ta jira ta jira ta ga har yanzu bai ƙaraso ba. Fa balagatu fa aqbala alaiha. Saboda haka nan da nan kawai falaqiyatu, sai ta biyo baya, sai ta tadda shi ya gabato amma lafiya kalau, bata gane shi ba. Kad azhaba Allahu ma bihi min albala, duk wannan ciwon Allah ya yayi masa. Fa huwa ahsanu ma yakun, yayi kyawu mafi kyawun yadda ya kasance. Falamma ra'atu, da wannan mata ta gan shi kala sai ta ce ai barakallahu fika, ta ce bawan Allah, Allah ya ma albarka, har ra'aita nabiyallah hadha almubtala, shin kaga annabin Allah mijina Ayyub wannan da Allah ya jarraba da larura, ko ka gan shi? Wallahi ala zalika ma ra'aitu ahadan kana ashbaha bihi minka. Tace na rantse da Allah duk da haka kuma ban ga wani wanda ya kama da shi, kuna da kama da shi a ido, amma shi fa bai da lafiya. Idh kana sahihan, lokacin da yake da lafiya yadda kake ɗin nan haka yake. Kala sai ce fa inni ana huwa, sai ce ni ne Ayyub. Wa kana lahu andarani, andarul qamh wa andaru ash-sha'ir, kuma ya kasance yana da manya-manyan wato rumbuna kamun ya haɗu da wannan larurar. Ɗaya rumbun alkama ne, ɗaya kuma sha'ir ne. Fa ba'asa Allahu sahabataini, kawai sai Allah ya turo wasu gizagizai guda biyu, hadiri biyu, girgije biyu. Falamma kanat ihdahuma ala andaril qamh, yayin da girgije ɗayan ya zo wurin wannan wato rumbun na alkama, afaragat fihi dhahab, kawai sai ya zubo da ruwa, amma ba ruwa ba ne, ruwan gwal ne. Gwal ne ya dinga zuba ya cika masa wannan rumbun nasa, hatta fadat, sai da ta makare dankam ta cika. Wa afaragat al-ukhra ala andari sha'ir alwara, ɗaya kuma girgijen ya zo wurin wannan rumbun na wato sha'ir ɗin, shi kuma sai ya zubo masa da ruwa na azurfa, hatta fadat, shi ma sai da ta ƙare ta cika tab. Ma'ana nan da nan Allah ya dawo masa da wato arzikinsa. Wannan shine kissa da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da Annabi Ayyub da irin larurar da Allah ya jarrabe shi da sanadi wanda yake ingantacce. Wannan zai nuna maka ashe ruwayoyi da muke ji wasu daga ciki suna cikin Isra'iliyat, ba za a dogara da su a wurin tafsirin Alkur'ani ba. Da shi ma wannan za ka ji ruwaya iri-iri kan wannan. Daga ciki akwai ruwayar da Imamu Ahmad ya rawaito cikin Zuhud, da Ibnu Abi Hatim cikin tafsiri, da Ibnu Asakir daga Ibnu Abbas, cewa shaiɗan ne ya hau sama ya roƙi Allah cewa Allah ya bashi iko ya samu iko akan Annabi Ayyub alaihi salam. Sai Allah ya ce na baka iko akan dukiyarsa da 'ya'yansa, amma ban baka iko akan gangar jikinsa ba. Sai wai shaiɗan ya sauko ya tattara rundunarsa ta aljanu da shaiɗanu, ya ce da su an bani iko akan Annabi Ayyub, to ni ma ku nuna mun matsayinku a kansa. Saboda haka sai wasu suka juya suka zama wuta, wasu suka zama ruwa, wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma. Nan da nan wanda suka zama wuta kawai sai suka yi gonakinsa suka ƙone su ƙurmus. Wasu kuma suka yi mai suka yi wato inda shi ma dukiyarsa take ta gonaki da sauransu, ruwan ya shafi. Wasu kuma suka bi wato abin da ya shafi iyalansa, nan ma suka share su. ‘Ya'yansa suna tattare da wato guri guda a ɗakin babban, nan ma wasu suka yi wannan suka ture gefen wannan wato abubuwa na tarakun rufin, gini ya rubzo musu gaba ɗaya suka mutu.
Saboda haka sai wanda ke kula da wanda aka tura shi ya kauda abin da ya shafi kayan noma ya zo gurin Ayyub ya ce, baka ga abin da Ubangiji ya yi ba? Ai ya turo makiya sun share maka dukiyarka. Haka nan wannan ma ya zo ya ce ka rasa raƙumanka, wannan ya ce ka rasa shanu, wannan ya ce ka rasa dukkanin dukiyar da kake da ita. Yana cikin wannan hali dai shedan ya ga babu abin da ya faru, sai ya ƙara komawa ya nemi a ba shi dama ya sami iko da gangan jikinsa. Aka ba shi dama, shine ya zo ya sanya masa wannan wato rashin lafiya da ya dinga fama da wannan ciwo ɗin, har ta kai kamar yadda wasu ruwayen ke nunawa an ɗauke shi an yasar da shi a bola ko an yasar da shi a wani wuri mai ƙazanta. Ya zama na matarsa ce kaɗai take fama da shi, ita ma in ta shiga gari ta yi aiki, sai shaiɗan ya je garin asuran mutane ya ce tana taɓa mijinta wanda yake da wannan ciwon, sannan ku yadda ta dinga yi muku aiki. Nan ma ta zo suka kore ta. To wannan kissa kenan bata inganta ba. Ina fata an gane. Abin da ya tabbata shine wancan hadisi da muka karanta, Allah ya jarrabi Annabi Ayyub da ciwo, amma nassi ƙarar bai bayanin ga ciwon da ya ci kaza ko tsutsa na yawo a jikinsa ko wane ne da wane ne da ake faɗa ba. Wannan ruwaya ce wadda take Isra'iliyat ce, bata inganta zuwa ga mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Shi sanya al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki yana faɗa cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an, ya ce walam yasih an Ayyub fi amrihi illa ma akhbarana Allah anhu fi kitabihi fi ayataini. Yace babu wani abu da ya inganta daga Annabi Ayyub sai abin da Allah ya ba mu labari cikin wannan littafin nasa. Ita ce wannan aya da kuma ayoyi da suka zo ma'ana a cikin Suratul Anbiya. Yace sai kuma hadisi da ya inganta wanda za mu yi bayanin sa nan gaba, sai kuma wannan hadisi da muka yi magana a kansa. Kenan ire-iren irin waɗannan ƙisoshi da za a ji, to waɗannan ƙisoshi ba su da mai tushe ballantana makama. Abin da ya inganta shine wannan da muka yi bayani. Kenan bai kamata musulmi ya dinga danganta bayan Allah masumai annabawa da ire-iren irin waɗancan zantuttuka ba. Kenan ruwaya ce Isra'iliyat aka same ta daga gurin ahlul kitab, kuma tana cikin ruwayar da muka yi bayani a darasinmu da ya gabata, ba za a gamsu da ita ba ballantana wato a gaskata ta. Allah ta'ala yana cewa ka ba su labarin bawanmu Annabi Ayyub lokacin da ya kira Ubangiji yana mai neman ya kawo masa ɗauki, ya ce ya Allah, shaiɗan ya shafe ni da wani irin ciwo mai tsananin gaske wa azab da kuma wani irin raɗaɗi na musamman. Sai Allah ya ce urkud. Allah ya kira Annabi Ayyub ya ce ya kai Annabi Ayyub, urkud birijlika. Kaga Allah ya amsa kiransa. Allah ya ce sa kafarka ka bugi wato ƙasa. Sai Annabi Ayyub ya sa kafarsa ya bugi wannan ƙasa ɗin, ya zunguri wannan ƙasa, sai ga ruwa ya ɓuɓɓugo. Allah ya ce fa qulna lahu, sai muka ce da shi kenan, hadha mughtasal, wannan ruwa ne wanda za ka yi wanka da shi, baridun, wanda yake mai sanyi, wa sharab, kuma abin sha ne wanda za ka ɗiba ka sha. Saboda haka Annabi Ayyub ya ɗebi wannan ruwa ya sha, ya ɗiba ya wanke jikinsa. Nan take Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyan masa da dukkanin wannan larurar da take tattare da shi gaba ɗaya, Allah ya share masa. Shine kamar yadda Allah ke faɗa a cikin Suratul Anbiya, ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durri, muka amsa masa, muka yaye masa dukkan wani ciwo wanda yake tattare da shi. Lafazin hadha mughtasalun baridun wa sharab, wannan ruwa ne na wanka mai sanyi, ma'ana ruwa ne mai sanyi wanda za a yi wanka a sha. Malaman tafsiri suna da magana biyu a nan. Wasu malaman suka ce lokacin da Annabi Ayyuba ya sa kafarsa ya bugi wannan ƙasa, sai idan ruwa guda biyu ya ɓuɓɓugo. Idan ruwa ne guda biyu ya ɓuɓɓugo. Ɗaya mughtasalun, Ya ɗiba ya yi wanka da shi, ɗaya kuma ya sha. Saboda haka sai ya ɗibi ɗaya ya wanke jikinsa da shi, sa'an nan kuma ɗayan ya ɗiba ya sha. Sai Allah ya tafiyan masa da larurar da take tattare da shi a waje da kuma wadda take tattare da shi a cikin jikinsa. Ma'ana gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Masu wannan magana Ibnu Kasir yana ciki, kuma ya danganta, ko Ibnu al-Jauzi ya danganta maganar ma zuwa ga jumhurin malaman tafsiri, kuma shine ra'ayin Qatada cikin tabi'ai da Al-Hasan al-Basri. Sai masu magana ta biyu suka ce a ruwa ne ƙwaya ɗaya idan ruwa ya bubbugo. Me yasa suka ce? Saboda shine zahirin ayar, hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ma'ana hadha ma'u, wannan ruwan mai sanyi, mughtasalun, ruwa ne da za a yi wanka da shi, wa sharabun kuma a sha. Sai suka ce idan ruwa ne guda ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya fito masa da shi, ya ɗiba ya sha, sa'an nan ya ɗiba kuma ya wanke jikinsa, kuma Allah ta'ala ya tafiyan masa da wato wannan larura da take tattare da shi. Domin me? Dama an jarraba shi ne domin ya zama darasi a kanmu. Allah yana jarraba bayinsa ne manya annabawa don ya zama mai izina gare mu. Kai ma ka sani duk kusancinka da Allah ba za ka taɓa kaiwa annabi Ayyub ba, domin annabin Allah ne. To shi ma gashi an jarrabe shi. Ashe dan an jarrabe ka saboda kana biyayya ga Allah, kada ka ɗauka wai dan Allah baya ƙaunar ka ne. A'a, shi Allah yana iya jarraba mutum ta yadda ya ga dama. Saboda haka ana iya jarraba ka kuma kana da tsananin biyayya ga Allah. Ana iya ƙin jarrabar ka kuma baka ba Allah ba. Shi kuma kar ka ɗauka cewa wai ƙauna ake maka. A mai yiwa ma istidraji ne, talala ake ma, mai yiwa baka da rabo ne lahira. Saboda ita kanta larura ta samu mutum na ciwo alama ce fa ta cewa yana da imani. Musan da wannan, ko dai ciwo a jikinka ko a jikin wani naka, ko a jarrabe ka da matsala a dukiyarka ko dukiyar wani naka, ko Allah ya jarrabe ka da wani ko wasu fitinannu da za su musguna ma ka ji ba daɗi a ranka. Idan kwata-kwata ba a maka ɗayan waɗannan, to ka binciki tsakaninka da Allah. Mai yawa akwai matsala, mai yawa istidraji ne, mai yawa kana cikin wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Mai yawa ta lala Allah ya maka. Amma ba haka ba, duk bayan Allah, Allah na jarraba su. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya ce mun shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zazzaɓi, ya ce da na taba hannuna na dora kan hannunsa sai da hannuna ya ɗau zafi. Ba wai shine mai zazzaɓin ba, a'a dora hannu kawai yayi. Sai Ibn Mas'ud ya ce da Annabi innaka latu aku kama latu aku wa akan shadida. Yace Annabi kana zazzaɓi mai tsanani. Sai ya ce ajal u aku kama yu aku rajulani minkum. Yace zazzaɓi irin na mutum biyu cikin ku ake sanya mu. Mana shi in Allah zai dora masa zazzaɓi, to irin zazzaɓin da za a dora wa sahabbai guda biyu, kaga irin mu dubu nawa kenan, to irinsa ake dora masa. Sai Ibn Mas'ud ya ce anna laka ajrain, zalika anna laka ajrain ithnain. Yace saboda kana da lada biyu ne. Sai manzo Allah ya ce ajal haka ne. Sai ce babu wani musulmi da musiba za ta shafe shi tun daga taka kaya zuwa abin da ya yi sama, sai Allah ya kaɗe masa zunubinsa kamar yadda bishiya take kaɗe ganye ta yi sabon ganye. Wata ruwaya manzala ya ce jarrabawa a cikin jikin ɗan adam ko dukiyarsa ko iyalinsa mai imani ba za ta taɓa ƙyale shi ba har sai ya koma ga Allah ba tare da yana da wani laifi ko guda ɗaya ba. Wannan ya nuna kenan ɗan adam inda yana da imani sai an jarrabe shi. Shi sa Allah ya ce, manzo Allah ya faɗa wani hadisi ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda Allah ya fi jarrabawa fiye da kowa su ne annabawa. Sannan mai summal amsal fal amsal, sannan waɗanda suke da daraja, sannan masu biye musu a daraja. Kowa gwargwadon imaninsa, yubtalar rajulu hasaba dinihi, ana jarraba mutum gwargwadon ƙwarin imaninsa. Idan imaninka da ƙwari jarraba ka tafi yawa, idan imaninka laɓaɓa ne sai a ƙyale ka haka. Saboda haka ashe kenan Kada musulmi ya taɓa tunanin wai dan an jarrabe shi da ciwo ko matsala a rayuwa ko kaza ya ɗauka cewa wai Allah baya ƙaunarsa ne ko ɗaya. A hasali ma wani sinadari ne na ɗaga matsayinsa. Abinda zai tuhumi kansa shine in ya ga ya shekara cir bai taɓa ciwon kai ba, kuɗinsa bai taɓa faɗuwa ba, babu wani abu da ya taɓa samunsa, ba ya da wata matsala, komai 100% yake samu. Ya kamata ka binciki tsakaninka da Allah, anya kuwa ba ka yin wani abu da ya sa Allah ya rabu da kai? Domin Allah baya ƙyale waɗanda yake ƙauna ba tare da wato ya jarrabe su ba. Saboda haka wannan jarraba ta Annabi Ayyub darasi ya kamata ta zame mana cewa duk matsayinka gurin Allah, Allah yana iya jarraba ka. Wannan shine ingantaccen tauhidi. Dama sura tana magana ne akan me? Kadaita Allah ta'ala. To kowaye kai Allah zai iya jarraba ka. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu ahlahu, sa'an nan muka bashi, wato muka ƙara dawo masa da iyalinsa, ma'ana muka ƙare masa kyauta ta iyalansa, wa mithlahum ma'ahum, da kuma kwatankwacin irin iyalin nasa tare da su, ma'ana aka ƙara ninka masa kenan. Ma'ana Allah ya raya masa waɗannan ‘ya'yaye nasa, sa'an nan kuma ya bashi wasu kwatankwacin waɗancan da aka raya masa. Allah ya ce rahmatan minna, wannan rahama ce daga gurinmu da Allah ta'ala ya ji kan wannan bawa nasa, wa zikira, kuma don wannan ya zama wa'azi, ya zama izina li'ulil albab, ga masu hankali, domin su san cewa Allah ta'ala yana iya mabawa abin da bai taɓa tunani ba, yana iya karɓe masa komai kuma ya dawo masa da ninkin abin da ya karɓe masa. A wurin Allah wannan ba komai ba ne. Malamai sun ƙari juna sani dangane da wannan wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Shin iyalan nasa da suka gabata ne aka dawo masa da su, ko wasu ne Allah ya azurta shi da shi? Akwai maganganu kusan kamar guda huɗu. Magana ta farko suka ce annallaha ahya lahu ahlahu, Allah ne ya raya masa waɗannan iyalan nasa da suka mutu, bi a ayanihim, su ɗin dai aka tasa, bayan da Allah ya karɓe su don ya jarraba shi daga cikin larurar da aka ɗora masa, sai kuma Allah ya tayan masa da su, su ɗin, wa atahu mithlahum ma'ahu fi dunya, sannan kuma Allah ya ƙara bashi kuma wasu irinsu. Misali in yana da 'ya'ya kaza, aka tayar da waɗannan 'ya'yan, sannan kuma aka bashi wasu kuma adadinsu, kaga an ninka masa kenan. Da arzikin da aka yi masa, kamar yadda muka gani a wancan ruwa ta Ibn Hibban, ruwan mai gwalagwalai aka yi masa wato da azurfa. Saboda haka Allah ya yi masa wannan, suka ce abin da Allah ya yi masa kenan. Wannan shine zahirin abin da ayat take nunawa. Masu magana ta biyu suka ce annahum kanu qad ghayyibu anhu, suka ce dama iyalan da 'ya'yan ba mutuwa suka yi ba, wannan larurar ta sa ma'ana da kowa ya ƙaurace masa, su ma suna cikin waɗanda ma'ana suka matsa gabarinsa, ma'ana aka neme su aka rasa. To da Allah ta'ala ya dawo masa da lafiyarsa don ya cika masa ni'imarsa, sai ya dawo masa da waɗannan iyalan nasa baki ɗaya, ma'ana ya ba shi su a nan duniya. Sannan mislahum ma'ahum, kuma Allah ya masa alkawari zai ba shi kuma ninkin su a ranar lahira. Ma'ana zai samu mai ƙarin wasu kwatankwacin waɗannan da aka ƙara dawo da su a duniya kuma a gidan lahira. Kenan zai tashi da ninkin iyalansa a filin mai alkiyama. Masu magana ta uku suka ce atahu Allahu ujura ajrahu fil akhirah, suka ce a waɗannan Allah ya karɓi rayuwarsu a duniya, bai dawo masa da su ba, amma Allah ya ba shi ladansu, zai karɓi ladansu a gidan lahira. Sannan kuma wa mislahum ma'ahu fid dunya, sannan kuma a duniya sai Allah ya bashi wasu adadinsu, aka kawo mai madadin abin da ya rasa a duniya. Su kuma waɗancan an ajiye masa su a matsayin wani gagarumin lada da zai karɓa a filin alkiyama.
Sai masu magana ta ƙarshe suka ce atahu ahlahu wa mislahum ma'ahum fil akhirah. Suka ce Allah ya bashi waɗannan ne duka a gidan lahira, ma'ana da iyalan da kwatankwacin wato ninkinsu. Sai dai idan mun kalli waɗannan maganganu, tafsirin farko shine mafi zahirin abin da ayat ta fi nunawa. Ma'ana Allah ya dawo masa da iyalansa da ya rasa su a duniyan nan, sannan kuma aka ƙara masa wasu kuma adadin waɗannan iyalan nasa. Allah ya ce mun masa wannan ne a rahama daga gurinmu, kuma domin ya zama tunatarwa ga masu hankali su san cewa Allah shine abin dogaro, shine wanda in ka dogara da shi to ba zai taɓa taɓar da kai ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah ta'ala ya ce wa khudh bi yadika. Allah ya ce ka ɗauka da hannunka, ma'ana ka riƙa da hannunka, ma'ana dighisan, ma'ana tarin tsintsiya, kamar irin abin nan na tankar dabino ko tsintsiya, kamar tsintsiya ta kwakwa. Misali sai Allah ya ce ka ɗibi wanda yake da silin wannan tsintsiya ɗin ko silin wannan tanka ta dabino kamar guda 100. Shine ma'ana khudh bi yadika dighisan, ma'ana ka ɗauki wannan silin tsintsiya ko tankar dabino guda 100, fadrib bi, ka yi duka da shi, ma'ana ka daki zaujataka, matarka kenan. Malamai suka ce abin da ya jawo Allah ya yi ma annabi Ayyub wannan umarni shine lokacin da wato ba ya da lafiya, matarsa ya ta rana ya kira ta, ya jira ta bata zo ba, sai ransa ya ɓaci saboda ɗaukan lokaci da ta yi bata ƙara so gare shi ba. Saboda haka sai ya rantsuwa cewa sai ya mata bulala 100. To kuma gashi nan yanzu ya samu lafiya, kuma ga mi, ga kuma rantsuwarsa. To yaya za a yi? Kuma wannan baiwa Allah ta zauna ta yi mai, ta yi masa magani. Da wasu ma maganganu da malamai suka yi, wasu daga ciki sun ce a shedan ne ya zamo a siffa ta mutum kamar mai ba da magani. Ita wannan mata tana nema ma mijinta magani gurinsa, shi kuma sai ya gaya mata wani abu wanda ke nuna shirka da Allah. Da ta zo ta gaya ma annabi Ayyub sai ransa ya ɓaci, sai ya fahimci shedan ne yake nema ya zirma ta, sai ya fusata ya rantsuwa sai ya mata bulala 100. Waɗannan shine sababin da ya jawo. To ga yanzu kuma Allah ya bashi lafiya, kuma wannan baiwa Allah ta yi ɗawainiya, to yaya za a yi? Sai Allah ta'ala ya bashi mafita yadda zai fita daga wannan rantsuwar. Sai aka ce ɗauki tarin tsintsiya kamar guda 100 ko ganyen dabino tankan nan sila-sila ɗin nan guda 100, sai kai mata bulala guda ɗari.
Matashiya TV. Matashiya TV.
Idan kai bulala guda ɗaya shi kenan ya zama mai guda 100, ka fitar da ko ka sauke mai wannan rantsuwa taka, shi kenan ba sai ka karya wannan rantsuwar ba. Shine ma'ana khudh bi yadika dighisan fadrib bihi, ma'ana ka dake ta da wannan, kai duka da shi, wala tahnath, kada ka karya rantsuwarka. A'a, ka me ka kuɓutar da wannan rantsuwar taka ta hanyar aiwatar da abin da ka rantse, amma ga mafita an kawo maka, ma'ana ka yi wannan. Allah ta'ala ya ce inna wajadnahu, lallai tabbas mu, wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wala tahnath inna wajadnahu sabiran ni'mal abd. Allah ya ce wannan bawa namu annabi Ayyub, Allah ya ce mutum ne mai yawan haƙuri, ma'ana mu mun same shi ne mutum ne mai yawan haƙuri. Ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa namu annabi Ayyub, innahu awwab, lalle shi mai yawan mai da al'amura ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya shiga cikin damuwa. Malamai na cewa wannan Wato hukunci da aka bama Annabi Ayyub akwai kwatankwacinsa a cikin addinin Musulunci a wannan shari'a tamu. Shi za suka ce yana nuna kenan ya halatta mutum ya yi amfani da wata dabara wadda ta halatta wurin me? Wurin zartar da wani abu. Dabarar da ta halatta. Suka ce irin wannan misalin akwai shi a shari'ar Musulunci. Idan mutum ya yi rantsuwa ya ce sai ya daki mutum bulala 100 misali, ko sai na ma bulala kaza, sai ya zama na kuma wannan mutumin ba ya da ƙarfin da zai iya ɗaukan wannan bulala idan kai masa. To a nan ya halatta wurin wato kuɓuta daga rantsuwar ka haɗa ire-iren wannan wato tsintsiya ko wani abu ka dake shi da su.
Kuna tare da kuna tare da kuna tare da Matashiya TV.
Idan an yi haka shikenan ka kuɓuta.
Matashiya TV. Matashiya TV.
Ina fata an gane. Me ke tabbatar da haka? Hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah daga Sa'id ibn Sa'ad ibn Ubada, Allah ya kara masa yadda. Yace akwai wani mutum a unguwarsu, mana mutanen Al-Ansar, mutanen Khazraju. Yace a unguwarmu mutumin mukhaddaj ne, ma'anar mukhaddaj yana da tawaya a halittarsa, kamar ba zai iya komai ba. Yace wata rana kawai sai aka gan shi yana fasikanci da wata baiwa, yana lalata da ita. Sai aka ɗauko lamarinsa, Sa'ad ibn Ubada shugaban wato Khazraju sai ya ɗauko lamarin ya kawo gaban Annabi. Ya ce ya manzala, ga fa wannan mutumi mara lafiya, gashi nan muna ganin sa tauyayye, amma fa ga abin da aka kama shi yana yi. Sai manzala ya ce ku yi masa bulala 100 tunda bai taɓa wuri ba. Sai suka ce ya manzala, bulala 100, wannan aka yi masa bulala 100 mutuwa zai, ga fa yanayin da yake ciki. Sai manzala ya ce ku nemi tankar dabino, wannan silalan zaren, wannan ganyen na dabino guda 100 ku ɗaure ku masa bulala ɗaya. Shikenan ya zama me? Ya zama wato an masa haddi. Kaga wannan ya nuna kenan idan an tsinci kaya irin wannan ana iya wato yin haka ɗin, ba matsala ba ne. Abu na biyu, hadisin yana nuna mana cewa kenan wato Annabi Ayyub ya kuɓuta daga rantsuwarsa daga wannan abin da yi. Sai malamai suka ce wannan yana nuna wato kuɓuta daga rantsuwa ana la'akari da rantsuwa ne akan sunan abu ba akan ma'anar abu ba. Akan suna ba ma'ana ba. Me ake nufi da akan suna? Ya ce sai ya mata bulala. To sunan bulala za a kalla ba ma'anar bulala ba. Saboda haka wannan abin da ya haɗa ya daka, me sunansu? Bulala. Me adadin? 100. Ba ma'anar ba. Me ma'anar? Ma'anar bulala ita ce wadda za a ji me? Za a ji raɗaɗi sosai. To ba wannan ake nufi ba. A'a, ko da ba ta kai wannan ba aka ya wadatar. An dai yi abin da ake da buƙata. Wannan shine zai baka sirrin abin da Allah yake nufi da waccan aya cewa wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron tawayen su, matarka tai tawaye, Allah ya ce fa'izu hunna, ku musu wa'azi. Sannan sai ce me? Wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu. Sai ya ce wadribuhunna, ku dake su. Ba fa duka ka nemo dorina ko wayar wuta ko wani abu ka je ka ta tafkata ka kukumbura mata jiki ko ka dunkule hannu ka nan naushe ta ba, haka ake nufi ba. Ina fata an gane. Wannan ya nuna mana ba abin da ake nufi a can shine yanayin dukan da zai nuna ka fusata, ta san ranka ya ɓaci, ba ka kumbura mata jiki ba. Shi sa manzala da ya tashi fassara sai ce darban ghaira mubarri'in, ba bulalar da za ta tada fata ko ta sa rauni a jiki ba, ba wannan ake nufi. To wannan kisa ta ƙara fito mana da wato abin da ake nufi. Ma'ana sai Annabi Ayyub yayi wannan kuma sai ya zama yayi kafara ta waccan rantsuwa ma'ana da ya aikata. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Allah ya ce mun same shi bawa ne mai tsananin haƙuri da juriya da jarrabawar da Allah ya yi masa. Ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa Annabi Ayyub, innahu awwab, lalle bawa ne mai mai da lamura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Wadhkur.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ta'ala ya ce wadhkur, ka ba su labari ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ba su labarin ibadana, waɗannan manyan bayi namu, Ibrahima, Annabi Ibrahim uban annabawa, wa Ishaqa, da kuma ɗansa Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da jikansa Annabi Yaqub. Domin Annabi Ibrahim shine ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi me? Annabi Yaqub alaihi salam. Kenan nan Allah ya ambato uba, sannan da ɗa, sannan kuma da me? Da jika. Allah ya ce ulul aidi, ma'abuta ƙarfi, wal absar, da kuma wato basira, ma'ana cikin addinin Allah, ma'ana waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ƙarfi wurin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma basira wurin yaɗa addinin Allah, da kuma aiki da wato wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar gare su. Allah ya ce inna akhlasnahu, tabbas lallai mu mun tsarkake su, bi khalisatin, da wani keɓantaccen ɗabi'a. Wace ce wannan keɓantacciyar ɗabi'a da aka tsarkake su da ita? Zikirar dar, shine yawan tuna gidan lahira da gudun wannan duniya da aiki domin me? Domin wato zuwa lahira ɗin. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wato kariya, ya tsarkake su, babu komai tattare da su sai aiki domin neman lahira. Wannan aya tana da ƙira'a biyu, inna akhlasnahum, akwai ƙira'a bi khalisati zikirar dar, bi khalisati alal idafa zikirar dar, da ƙira'a inna akhlasnahum bi khalisatin zikirar dar. Ƙira'ar inna akhlasnahum, lallai mu mun tsarkake waɗannan bayan Allah namu, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, mun tsarkake su bi khalisatin, da wata irin ɗabi'a ta musamman. Wace ɗabi'a ce wannan? Hiya zikirar dar, ita ce tuna gidan lahira. Kullum aikinsu tuna mai makomarsu da yin aiki domin lahira ɗin da kuma gudun wannan duniya da ƙaurace mata. Kenan bayan Allah ne wanda duniya bata dame su ba, kawai suna amfani da duniya ne gwargwadon abin da za su amfana wurin aikin zuwa lahira. Wannan shine wannan ƙira'a. Ƙira'a ta biyu, bi khalisati zikirar da, shi kuma ma'ana mun tsarkake su da mafi falalar abin da ke gidan lahira, mafi falalar abin da za a samu a gidan lahira shine mai gudun duniya. Duk mutum da za ka samu yana da gudun duniya, to zai samu kyakkyawan sakamako a lahira. To menene gudun duniya? Shin gudun duniya mutum ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka zauna da yunwa, ka ƙi sana'a, ka ƙi kasuwanci, ka ƙi sana'a, ka ƙi aikin yi, ka zauna ka ce za ka ci albarkacin ko makaranta ko za ka ci albarkacin me ma'ana sadaka? Wannan shine gudun duniya? Ko zama cikin ƙazanta buzu-buzu ko ƙin aure shine gudun duniya? Duk ba wannan ne gudun duniya ba. Wannan ruhbaniyanci kenan, ba musulunci ba ne wannan. Ina fata an gane, la ruhbaniyata fil islam. Ma'ana gudun duniya shine na ɗaya, ya zama kana tsarkake abin da zaka ci, ba za ka ci wani abu sai halal, halal ɗinka. Ka tsarkake abin da za ka ci, abin da za ka sha, abin da za ka sa. Ya zamana kana kiyaye abin da Allah ya umarni, kana guje ma abin da Allah ya yi hani. Ya zamana wannan ƙyale-ƙyalen na duniya ko suna hannunka ba su ɗaɗa ka da ƙasa ba.
Wannan shine gudun duniya. Me ke tabbatar da wannan ma'anar? Kalli rayuwar manzon Allah da sahabbai. Sayyidina Usmanu Boloniya ne. In ma gaba da Boloniya ne Sayyidina Usmanu ya kai, amma duniya tana zuciyarsa ko ɗaya, tana hannunsa. Ta hana shi bin Allah ko ɗaya. Yakan tsaya musamman a Ramadana, kamar yadda ruwayoyi suka zo, zai yi wutiri kawai da Alkur'ani gaba ɗaya. Alkur'ani wutiri raka'a ɗaya, in yi Allahu akbar ya fara alhamdulillah rabbil alamin, ba zai ruku ba sai ya je min aljannati wan nas. Ran da ake ganin bai tsawaita ba ya gajarta, shine yakan karanta Bakara gaba ɗayanta, ya gajarta kenan. Kaga kenan ka zo babin ciyarwa ya ma fintinkau, babin ibada ya ma fintinkau, babin azumi ya ma fintinkau, da azumi a bakinsa ma aka kashe shi. Kalli Sayyidina Abubakar, duniyar a hannunsa take ba a zuciyarsa ba. Kalli Umar, kalli Abdurrahman ibn Auf, kalli Talha ibn Ubay, duk waɗannan manyan buloniyoyi ne cikin sahabban manzo Allah, kuma suna cikin goman farko cikin goman yan aljanna. To a gurinsu za a kwafo gudun duniya. Saboda haka ka zauna ka ce kai ba za ka ci kaza ba, ba za ka ci kaza ba, ba za ka yi kaza ba, kai ba za ka yi sana'a ba. Ka zauna haka cikin tsimma da nufin kana gudun duniya, amma babu wanda ya kai ka hasada. Wannan ya wuce ka ce ɓarawo ne, wannan ya wuce ka ce kaza ne. Wannan ba gudun duniya ba ne, tarawa kanka laifi kake yi. Kai baka je kai sana'a balle ka iya sadaka ka ba Allah, nan kuma ka tara haƙoƙin jama'a a kanka. Wannan ba ita ce gudun duniya ba. Saboda haka matasa a zage, a nemi na kai, a dogara da kai, a taimaki addini, a taimaki bayan Allah. To da wannan ne sai dai abu ɗaya, kar ka yadda wannan abin da ka samu ya zauna a ranka, domin za ka zama kasuwar kuma marwaci. In ba ya sa ba za ka taimaki addinin Allah ba, ba za ka taimaki bayan Allah ba, wani ma kansa ba zai taimaka ba. A nan kuma dukiyar ta zama ba ta da amfani, ka zama bawan kuɗi kenan. Allah ya kiyaye. To wannan suka ce abin da ake nufi, Allah ya sanya musu wato gudun duniya, shine ma'ana ko da yaushe suna tuna haɗuwarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai Allah ya ce wa innahum indana, lalle kuma su waɗannan manyan bayan Allah a wajenmu, laminal mustafain al-akhyar, suna cikin zaɓaɓɓu cikin bayan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo su, ya fifita su akan sauran bayi baki ɗaya. Na'am.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wazkur Isma'ila, ka ambata musu labarin Annabi Isma'ilu alaihi salam, shi ma ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma kaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ga a nan Allah ya haɗe ma Annabi Ibrahim gaba ɗaya dukkanin wato zuriyarsa. Ta ɓangaren wato matarsa Sara an ambato Annabi Ishaq da kuma zuriyar Annabi Ishaq, shine Annabi Yaqub, wanda kuma ta tsatsansa ne gaba ɗaya annabawan Bani Isra'ila suka fito. Annabi Yusuf, kayo ƙasa sa Annabi Suleiman, Annabi Dawud, Annabi Musa, dukkanin waɗannan annaba har Annabi Isa ta nan suka fito. Sannan kuma ɗaya ɓangaren Annabi Ismail, daga ita kuma ɗaya iyalin tasa Hajaru, wanda ita kuma ta wannan ɓangaren annabinmu, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Shi sa sai Allah ya ce ka tuna musu ko ka ba su labarin kuma Annabi Ibrahim ɗa ga Annabi Ismail, ma'ana kakanka. Wal yas'a, al yas'a wasu malamai suka ce shi ma annabi ne, shine Ibn Akhtub Ibn al-Ajuz, istakhlafahu Ilyas ala bani Isra'il. Yace Annabi Ilyas ne ya naɗa shi ya zame masa khalifa ga bani Isra'ila, sannan kuma daga baya shi ma Allah ya bashi annabta. Wadhal kifl, da kuma shi ma Zul Kifli, shi ma annabi ne, domin Imamul Hakim ya rawaito cikin Mustadrak hadisi da yake nuna wato cewa annabin Allah ne, shi ma an aiko shi bayan Annabi Ayyub alaihi salam.
Ma'ana kenan Allah ya ce ka ambata musu labarin waɗannan bayan Allah. Su ma waɗannan Allah ya ce wa kullun, dukkanin waɗannan da muka ambata, min al-akhyar, suna cikin zaɓaɓɓu cikin bayan Allah wanda Allah ya zaɓo su ya fifita su domin su tsaida addinin Allah, kuma suka tsaya tsayin daka wurin tsaida addinin Allah ɗin mafi kyawun tsayarwa, suka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Allah ya ce hadha dhikrun, wannan duka bayanan da muka ɗebo tun daga farkon wannan sura, Allah ya ce wannan duk tunatarwa ne. Wannan dama shine Qur'ani, a tunatar da kai. Wannan tunatarwa ne. Ma'ana wannan ambato da muka yi kyakkyawa ga waɗannan bayan Allah, to ya kamata ya zama tunatarwa gare mu.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV.
Ma'ana mu koyi da irin abin da suke yi.
Matashiya TV.
Duk abin da Allah ya ambata na waɗannan bayan Allah mai koyi.
Matashiya TV.
Aka san haka kuma mu guje shi. Shi zai ce hadha dhikrun, ai wannan tunatarwa ne ta hanyar yabo kyakkyawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ga waɗannan bayan Allah. Ya ce wa inna lil muttaqina, lallai ya tabbata ga masu taƙawa, masu yin abin da Allah ya ce a yi, su guje ma abin da Allah ya hana cikin wannan al'umma. Allah ya ce suna da la husna ma'ab, suna da mafi kyawun makoma a gidan lahira. Ina ne mafi kyawun makomar? Allah ya ce jannati adnin, wata aljanna ce ta dawwama, aljanna ce ta zama, mufattahatan lahumul abwab, kuma za a buɗe ƙofofinta gare su a wannan rana domin su shiga cikin wannan aljanna. Allah ya sa muna daga ciki. Na'am. Lokaci yayi? To ma jiya aljanna take, Allah ya kai mu gobe. To jiya an samu a tallafin marayu, an samu naira 5,675. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya sa a mizani. Har yanzu dai wato ga account number ɗin nan, Jaiz ne Bank, a Jibwis Uphan Kano State ko Uphan Kano State, 0000000, sai 698751. Wannan shine 00000698751, Jibwis. Allah ya ba da ikon taimakawa, kuma Allah ya sa a mizani. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Ko akwai tambaya? To wannan ya ce assalamu alaikum, tambaya a nan shine addu'ar da mai azumi zai yi, shin kamun ya ci dabino ne ko sai bayan ya saka wani abu dabino zai yi addu'ar? To ce haka ya yi addu'a yayin buɗe baki, ai sai ka yi buɗe bakin, to baka ci komai ba. Abinda za a yi sai ka ci wani abu ko ka sha ruwa ka ci dabino, amma ka ci da sunan Allah, sannan sai ka me? Sai ka addu'a. Domin ai annabi ce ya zahabar zama'u, kishi ya gushi. To ka fara zahabar zama'u ne kuma baka sha komai ba. Zahabar zama'u, wannan kishi din ya gushi. Wabtallatil uruq, jijiyoyinka gaba ɗaya yanzu sun jiƙa da mai ruwa. In baka sha ruwa ba ka faɗi wannan, ka kai ma ka faɗi ƙarya. Wa thabata al-ajru insha Allah, lada ya tabbata da yardar Allah. Saboda ka sai bayan ka sha ruwa sa'an nan za ka yi wannan zikiri. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu Allah ka ji kansu da rahma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya mu cikin yantattun bayi. Malam Allah ka yi masa jagora, ka shiga cikin lamarinsa, ka iya masa kuma ka taimake shi, ka bashi nasara cikin abin da ya sa gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.